Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyon na TTC mothers ne, wato matan da are trying to conceive, matan da suke ƙoƙari su ga cewa sun samu haihuwa. Duk wacce take ƙoƙarin ta samu haihuwa, ko kuma in ce duk couples ɗin da suke ƙoƙari suke faɗi tashi domin ganin cewa sun samu haihuwa, Allah ya ba su masu albarka. Shawara na ga duk wasu TTC couples shine a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da addu'a, sa'annan a sa yaƙini cewa Allah ya karɓa, amma kar ku sa ma kanku damuwa. Damuwa ba zai maganin komai ba. Akwai mutanen da har su tsufa har su koma ga Allah ba za su haihu ba. Abu ne da Allah yake badawa. In Allah ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka saboda dalilansa waɗanda kai baka sani ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu zamo masu haƙuri. It's not easy. Ɗa abu ne da yake cikin ran mutum da ba wani wanda zai baka sai Allah. So Allahn da zai baka bai baka ba, me za ka yi? Haƙuri za ka yi. Ka yi iya abin da za ka iya, ka je a duba ka, a yi duk abin da za a yi, ka yi addu'a, sai ka yi haƙuri ka jira. Akwai mutane da suke sa kansu a matsananciyar damuwa saboda irin haka. Mu dinga ba ma kanmu haƙuri, mu dinga tausan zukatanmu, mu dinga tuna cewa ba mutum yake yi ba, Allah ne yake, kuma Allah nan da yake badawa yana sane da kai, ya san ka, yana son ka fiye da yadda duk wani mutum yake son ka a duniya, har iyayenka ma. So in har ya hana ka, dole akwai dalilin da ya sa ya hana ka wannan abin da kake matuƙar so. To sai ka yadda da wannan, ka runguma, ka yi addu'a. In kana da rabo, Allah ya baka mai albarka. In baka da, Allah ya baka haƙuri, ya musanya maka da abin da ya fi zama alkhairi. Back to ‘yan gefe waɗanda rashin haihuwan bai ma shafe su ba, amma sun fi kowa baki. Duk lokacin da suka ga mace wacce bata haihu ba ko kuma couples ɗin da ba su haihu ba, za su zo su ta magana: "Me yasa ba ku haihu ba? Me kuke jira? Ko har yanzu kaza kaza kaza." Ina ruwanku? Me matsalan ku da su? Wa ya sa ku? Mu daina sa baki a matsalolin da ba su shafe mu ba. Haihuwan wani, rashin haihuwan shi ba matsalan ka ba ne, ba dai kai kake badawa ba ko? Kuma kai ɗin ba wata kalan rawa kai ma Allah ya baka ba. Idan kuma akwai rawan da kai ko wani dabara da kai ma Allah ya baka, sai ka zo, instead of ka musu magana me yasa ba su ba, ka gaya musu wannan rawan ko dabaran da kai, su ma sai su je su yi irin shi su samu. Ba matsalan ku ba ne. Ku bar kowa ya ji da matsalan da yake damun shi. Amma maganar ka ga mutum ka ta takura ma rayuwan shi, menene, me yake faruwa, ai ku kaza, kuna nan kuna kaza. What is your problem? Duk wani wanda yake bai haihu ba, Allah ka sanyaya mishi zuciyan shi, ka bashi haƙuri. Duk wani wanda yake nema bai samu ba, Allah ka tausaya mashi, ka bashi masu albarka. Sannan duk yanda ka ƙagu, duk yanda ka matsu ka haihu ba ka, kar ka kuskura ka ce Allah ba ni haihuwa. Mai albarka should follow. Kar ka kuskura ka roƙi Allah ya baka ɗa just like that saboda kawai ka matsu ka haihu ba ka haihu ba. Ko wani ya ce kai Allah ya baku, ka ce mai albarka. Saboda ba wanda yake son ɗan da bashi da albarka. Ka je ka haifo ɗa ya terrorizing mutane, terrorizing kowa. Akwai da yawa yaran da zaka gani da in aka ce a ce su ‘ya'yanka ne, duk da baka da ‘ya'yan, ba za ka so haka ba. So ka kuwa ga bai kamata ka ce Allah ba ni kawai ba, Allah ba ni, ba ni kenan, kowane iri ne a baka. Duk yadda ka ƙagu ka matsu, kai addu'a Allah ya baka mai albarka. Allah ka sa mu dace.